Walamma arsala Mu'azan ila al-Yamani, yayin da Mu'az aka aika shi zuwa Yaman, qala lahu, sai ce masa: innaka ta'ati qauman min ahli al-kitabi, lalle kai zaka je ka samu wasu mutane daga cikin Ahlul kitabi. Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi, ya zama farkon abin da zaka kira wa'annan mutanen zuwa gare shi shine shahadatu alla ilaha illallah. Shine jama'a fa abin da ake koyawa mutane kenan, shine kar su yi shirka, su yadda Allah ɗaya ne. Yaddanka da Allah ɗaya ne bai tabbata sai ka bi ƙa'ida. Yanzu za mutum musulmi ya ce shi ya yarda da Allah ɗaya ne kuma ya zo yana shirka. A to wai sai a ce a ya za a kafirta wanda ya ce la ilaha illallah? Ya ba za a kafirta shi ban ya kafirta? To shi ya yarda da la ilaha illallah yake zuwa wajen boka yake yin sihiri yake shirka? Ya yarda da la ilaha illallah yake zuwa kaburburan waliyai yana masa sujuda yana cewa su bashi arziki, ya zo da ya yarda da la ilaha illallah? Mutane ba su ɗauki shirka a bakin komai ba fa. Illata har ma za ga yanzu wani yana ganin cewa a nashi lissafin sabon Allah da ake yi yana ganin kamar ya fi shirka illa. Har ma za ga yanzu mushriki ne ana cewa da shirka yake yi. Da za a cewa ne ya je gidan boka, ba wanda yake ganin shi a matsayin babban abu. Ko kuma a'a, ya je dan kasuwa ne, ya je neman sa'a a wajen wani boka, wallahi sai ga mutane ba su damu ba. Amma idan yi wani abu da yake na wanda bai kai wannan ba, sai ga hankali wai ya tashi. Wannan ɗin ai wal fitnatu akbaru ko ashaddu min al me wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci ta fi zubar da jini illa. Duk zubar da jinin nan da kake yi aka ga ana yi, wala bai kai shirka ƙwaya dai da ake a duniya ba. Ina gaya maka wannan magana, duk zubar da jinin nan da ake yi bai kai shirka ɗaya da ake a duniya ba. Kuma ka je ka duba, da za ka je ka bincika duk fitinar da ka ga mana cikin ta ko za ga musabbabin ta shirka ne. Kana duba za ga asalin abin da ya haifar da ita shirka ne, shirka ce. Kuma za ka je ga duk gima-giman laifin da mutane suka gawurta a kanta, sai kaga shirka na goya mata baya, sai kaga shirka a ƙarƙashin ta. Saboda me? Saboda ita shirka takan buɗe ƙofofi ne masu yawa. Yanzu wata kwanan da nake garin wai ita sana'ar fin take yi. To sana'ar fin ɗin kuma ya zama yanzu ka san sai abin da hali yayi, duk ta rushe ta zama abin da ta zama yanzu. To wai yanzu sana'ar da ce ta samun makanta, abin tausayi, abin Allah tar, abin Allah Allah wadai, wai tallan layu take yi. Layu, layin an yi shi da sifar kwado. Tana tallan shi tana cewa jama'a ga layu na kulla mazaje, idan mijinki na zina ga layar da zaki kulle shi ya daina zina. To ba gwamma zinan da shirkar ba? Allah wace tafi girma? Shirka. Ka gani abin da nake gaya ma kenan, ba ta su ba sa ganin girman abin da suke yi din, sun fi ganin yanzu tana iso a nasu tunanin wannan zinan da yake ta yi girma da za a nemo mata shirka da za a hana shi. Zai iya ƙara rayuwar shi yana zina, ya je lahira kuma in ya shiga wuta Allah ya ga dama ya yafe mishi, akwai possibility haka. Amma na rantse muku da Allah, duk wanda ya mutu da shirka ba possibility za a yafe mishi, ba wannan daman. Amma ka gansu kwando kwando fa, kuma wallahi ciniki take yi malam, na rantse maka da Allah. Kuma ba kunya ba tsoro, wannan gashi nan sun kai wajen guda 50 a cikin kwando. Wannan kwado ne na mallaka. Wai mutane suna ta mata godiya cewa tunda ta baura wannan kwadon mata sun fahimci mazajen su yanzu sun daina bin mata. La ilaha illallah. Shirka kenan. Yanzu ita wannan ta sa kanta a cikin halaka. Yanzu kaga gwamnati sana'an fimfa da take ba da wannan ai shine ka faɗo daga sama kawa. Kuma abin da zai baka mamaki kuma wala an ce kamar tana da aure, tana da aure. To yanzu wa'innan mutanen, wa'innan abin da yanzu yake yawo kowa hoyo bai damu da shi ba. Na rantse muku da Allah, shirka ɗaya a doron ƙasa ya fi dizzinan da ake a duniya. Ba wai dan ana ƙarfafa ana cewa zinan ba ta da girma ba ne, sai dan ku fahimci shi Allah fushin shi duka gaba ɗaya yana kan shirka ne. Na rantse maka da Allah, duk girman rahamar Allah da kaji ana lissafi, na rantse da Allah sili ɗaya ba ta aiki akan mushriki.
Allah ya fi kowa tausayi, na gaya maka, amma na rantse maka Allah, tausayin Allah ba ta aiki akan mushriki. Shi yasa kaga mu aikin mu shine mu fahimtar da mutane hatsarin shirka. To dai wannan mata, Allah ya ceto ta, Allah ya shirye da ita ta gane hatsarin da take ciki. Kuma ba abin da yake cuce su in ba rashin karatun addini ba, saboda sai ka fahimci waye Allah ka fi fahimtar girman saba masa. Amma mutane da yake ba su fahimci girman Allah ba, to ba su fahimci ma girman in an saba masa ba. Ai daga nan ne matsalar ta faru. To yanzu gashi nan mata suna ta oda: ni mijina baya zama a gida, a bani kwaɗon kulle shi. Mijina baya ba da kuɗin cefane da yawa, a bani kwaɗon da zan in buɗe kuɗin cefanen. Akwai na buɗe, akwai na kullewa. Eh, wai shi wannan abin ma shi idan akwai wanda idan aka kulla mijin, to idan ya je yanzu nan gaban ba za ta tashi ba. Akwai wata wanda ta kira ni, su biyu babu suka yi. Muna karatu a irin wannan karatun na shirka, sai ta kira ni ta ce, to ta kira ni take cewa, "Dan Allah malam, a bani mafita." Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Mijina ne bala'in neman mata. Shine muka je wajen wani boka, ya ce to zai ba da maganin da idan ya je yin zinan, wannan al'amarin nashi ba zai ƙara aiki ba, ba ta aiki sai akan matan shi." Ta ce, "Malam, bayan kuɗi da na biya masu yawa, kuma da na zo na ga mutumin nan da ka san an ƙara mai giya, magani bai aiki ba. To shine yanzu na fahimci girman laifin nan wa Allah wajen zuwa wajen bokan nan. Shine yanzu nake tunanin ta wani hanya zan ba Allah ya karɓe ni." Ya ce, "To ai dan Allah ya karɓe ki ne yasa aikin bai bai, dan da yayi ba za ki zo ba. Kwarai da yayi yana da wahala ki zo, amma tunda sa'a ba ta yi ba, yanzu kin gane akwai Allah." Na dai mata inda su da shikenan, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma ya wuce yadda kake tunani saba wa Allah. Shi yasa aka ce a nan shine su shaida babu abin bautawa da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, kuma su yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Nan an yi kira ne zuwa ga ahlul kitabi, aka ce idan an je a gaya musu wannan abin da kai kanka kamawa, walau alheri ne, walau sharri ne. Sannan a mafi yawanci idan muka ga abubuwan da muke na marasu kyau, idan ka zo kai wa mutum magana, sai ce maka me? Sai ce ma sharrin shedan ne. So amma da zaka je ka duba Alkur'ani, za ka ga mafi yawancin ayin da Allah yake magana game da zargin rai idan ta aikata sharri, Allah bai fiye nasabta shi da sharrin shedan ba, yana nasabta shi da sharrin kanka ne. Mun bayanci abin da kyau? Wato ya fi nasabta shi ga sharrin, domin akwai ayoyi da yawa. Tabbas Allah ya gargade mu, ya ce kar mu bi shedan, kar kuma mai masa biyayya. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. An fahimta? Allah ya ce shedan maƙiyinku ne, kurge shi a matsayin maƙiyi. A cikin duty din shedan shine yana kiran duk mabiyansa su zama 'yan wuta. Yana so ya ɗibi fasinja, bai yadda ya je wuta shi kaɗai bai, sai ya sami 'yan rakiya. To amma idan ka koma sai ka ji Allah ya tabbatar da shi cewa shi shedan ba yi da fawa akan masu imani. An bayyance abin da kyau? Kana iya tuna mana aya? Innahu laysa lakum alaikum sultanun ko? Ka kama mana aya.
إنه ليس لكم عليهم سلطان إلا الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Inna ma sultanuhu ala allazina yatawallawnahu. A ayar asali muhalli shahid, shi shedan ba yi da ƙarfi akan masu imani wanda suka yi imani da ubangijinsu sannan suka yi tawakkali. Amma ƙarfin shedan yana ga kan waɗanda suke bin sa ne. Kaga kenan in baka bi shedan ba, ba yi da fawa akan ka. An bayyance abin da kyau? Sannan idan muka duba ayoyi da yawa cikin Qur'ani, za mu ji ayoyin suna nuna mafi yawancin sharrin da muke aikata ba shedan ba ne. Yanzu misali kamar cikin Suratul Kahf, Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana. Na'am.
Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Saboda dai lokaci zamanin ga yanke jan ayoyin nan, saboda shi ma Allah na dan ɗaukan mana lokaci. Wala qad khalaqana al-insana ko Allah ya ce hakika mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mun san abin da ransa take waswasi. Kenan duk wani waswasi na sharri daga ranka take fita. A aya cikin suratu Yusuf ya ce wa innan nafsa la ubarri'u nafsi innan nafsa me la'ammaratun bisu, lalle rai tana umurtan mutum dawa da sharri. Dan ya nuna maka cewa a mafi yawan matsala idan ka gani a rayuwanka, to matsalan daga kanka ne ba daga waninka ba ne. An fahimci abin da kyau? Sawawan nan abin ko na cutarwa ne ko na amfanarwa ne, za ga sai ka samar wa kanka hanyar da za a cutar da kai sannan za a iya cutar da kai. Shi yasa za mu ga akwai hadisi da manzo ya ce ba a cizon mumini sau biyu awa a rami ɗaya. Za a iya cutar da kai yau ya zama kuskure, amma idan aka cutar da kai gobe ya zama ganganci. To shi yasa mafi yawancin abin da mu muke aikatawa sharrin kanmu ne, sai kuma mu ringa blaming mutane. Haka ne? Sai ce ai wane ya ja min, ai ko sai kaga mutum ya zauna a abuwa yana ganin wane da wane su ne matsalarsa. Ba ka da wani matsala in ba kanka ba. Dan da zaran ka ɗauki mataki wa kanka, ba wanda ya sai za matsala a rayuwarka. Ba za ka kwanta da haushin wani ba, ba za ka tashi da haushin wani ba, domin kana ganin cewa in wani abu ya faru a rayuwanka, kai ne baka yi abin da ya dace ba hakan ta kasance. Ko ban fahimci abin da kyau? Akwai wani karin magana da Bahaushe yake cewa wai based on raini ko sai aka ce wai ido wa ka saba gani, wa ka rena, ido wa ka rena, sai ce wanda to in baka so a rena kafa sai ka ɗauki kafa ka nema yake yi. Kaga kenan a sadda aka rena kan kenan ya nuna kai ka ba da kofan awa. A sadda ka kame kanka, ka kame mutuncin kanka, akwai wanda zai rena ka. To dan ka fahimci matsaloli mafi yawa da ke damun mutane a yau, su suke jan matsalar da kansa, ba wani ne ya za maka matsala ba. Idan ka je wajen wani ya taimake ka ya ki taimakon ka, sai ka zage shi. A yanzu kai ne matsalan kanka ba shi ba ne. Yanzu ya nuna kai ma ka nema dan ka guje wa wulakancin sa gobe. Kun fahimci abin da kyau? Idan wani ya sifanta ka da jahilci, shi wanda ya sifanta ka da jahilci ba shi ne matsalan ba, kai ne matsalan. Domin idan kai ilimi ba wanda zai sifanta ka da jahilci. Ko mun fahimci abin da kyau? Duka wa'innan matsalolin da kake gani, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Duk abin da kaga kai kanka kamawa. Wani zai iya kwana ya wuni da haushin mutane da yawa. Wani akalla bai kwana bai kwana da haushin mutane 10 a ransa. Me yasa? Saboda ya ji labarin wannan ya zo ya zage shi, jibi wani ya zo ya kawo labari, to duka sai ya zama da haushin kowa yake kwanciya. Saboda amma yana so ya daina jin haushin mutane fa, sai ya katse duk wani labarin da ke zuwa daga mutane, negative labari, sai positive. Idan wani ya zai zo ce wani ya zage ka, ce bana buƙata in ji. Haka ne? Idan baka ji ba za ka kwanta lafiya, amma idan ka ji ba za ka kasa bacci. Ashe kenan a sadda ka kasa baccin, matsalan wane ne? Matsalan kanka a wajen. Kai ne matsalan kanka da kanka da ka ba da kunyi dan ka ji wani ya zage ka. Amma a sadda wani zai zo da labarin wani ya zage ka, sai ka ce kai baka so ka ji. Ya zage ni, to ba matsala, ban so in ji. Za ka kwana lafiya ko za ka kwana ba? To kenan wanda ya kwana lafiya shi ya so, wanda ya kasa kwana lafiya shi ma shi ya so. Ashe in kana so ka samu aminci, akwai hanyoyi da yawa za ka samu aminci. Kana so kai rayuwar yanci, kai rayuwar izza, to sai kai rayuwa gurgudan samunka. Idan kai rayuwa sama da samunka, to kai ne matsalan kanka, ba wani ba ne. Idan masu bashi sun zo sun tare ka, sun ce ka ba su kuɗinsu, ashe ni kai ne ka ɗauki rayuwa sama da yadda Allah ya tsara maka, shi yasa ka samu matsala. In ka ɗauki rayuwa yadda Allah ya tsara maka, ba wanda ya sai zo ƙofar gidanka. Mun fahimci abin da kyau? Kaga kenan ashe matsalan kanmu da kanmu ne. Duk abin da ka gani a rayuwa, a kaso 100 ko wallahi kaso 90 mu ne matsalan kanmu da kanmu. Idan wani ya cuce ka yau, to gobe za ka ɗau matakin kare ƙara cutan ka. Amma A mafi aksari sai ka zo ga mun sake jiki, abubuwa da dama da muke haifar da kanmu ne, sai mu koma kuma muna blaming mutane. A wani ya ki taimaka min, to shi ya haife ka? Ya halicce ka? To kai ka tashi ka nema don ka taimake kan gaba. To sai ka dinga ganin cewa rashin yin arzikin ka yana da alaka da wani, wai saboda wai shine bai taimaka maka ba. Wa ya faɗa maka cewa to shi kuma da ya arzikin alakar wa ya haɗa da shi? Ko kuma ya ci abin da ke a ce ai saboda ɗan uwana ne bai taimake ni ba, yana da kuɗi, yasa ga mana cikin wahala, ga mana cikin yunwa. Shi ya halice ka? Ba shi ya halice ka. Ashe sadda ka zauna ba ka da shi, kai ne matsalan kanka. In ka tashi ka nema, Allah ce zai baka. Sadda ka zauna da jahilci, kai ne matsalan kanka. In ka tashi ka nemi ilimi, Allah zai baka. Sadda kuka tashi kuka nemi yanci, in ba ku nemi yanci ba, ku ne matsalan kanka. Yanzu misali kamar Najeriya, su waye matsalan 'yan Najeriya? Mu ne matsalan kanmu da kanmu, mu ne damuwar kanmu da kanmu, mu ne masifar kanmu da kanmu. Idan mun so, za mu gyara kanmu da kanmu. Mun bayanci abin da kyau? To ashe kaga mafi yawancin in ahsantum ahsantum li anfusikum kenan. Idan kun yi abu mai kyau, kanku kuka mawa. In kun zaɓi shugabanni na kirki, kanku kuka mawa. In kun zaɓa saɓanin su, kanku kuka mawa. Idan kun saba, Allah ce nan ma kanku kuka yi mawa. Amma a tsari mun bakku da abin da kuke aikatawa ne. Sai sa ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Ka je ka duba ayan Qur'ani da dama, idan ya tashi maganan sharri sai dangana sharri zuwa ga ɗan adam, kan cewa shine yawa kansa. Ba a danganta shi zuwa ga shedan, saboda shedan sai ka bi shi, sai ka ba shi kafa, sai ka ba shi ƙofa, sannan zai samu hanyar da zai zo ya cutar da kai. Wa in asatum, Allah ya ce falaha. Da zaran.